Sayyidina Abdullahi da Aminatu wasu irin iyaye ne wanda babu irinsu. A ai ba taɓa irinsu ba. Yawwa, ka san komai na shugaba Allah zaɓinsa yake. Kage zaɓin masa garin da zai bayyana shine Maka. Shi yasa sai ka ji Allah yana rantsuwa ma garin, la uqsimu bi hadal baladi. Allah yana rantsuwa da garin. Sai Allah ya sa wa garin wasu irin dokoki wanda bai sa a ko'ina ba. Ba za a yi farauta a garin ba, ba za a yi kaza a garin ba, ba za ma ka shiga garin ba sai ka sa wani farin kyalle saboda alfarmanta wannan garin, saboda anan manzo Allah ya bayyana. Sai Allah ya zaɓi masa gari, garin da ya zama shine ummul qura, duk inda ba nan ba ƙauyen nan ne, saboda annaba anan zai bayyana. Allah sai ya zaɓo wa shugaba Madina, wanda annan lamarinsa zai tabbata. Nan ma saboda anan annabi yake, sai Allah ya fifita garin akan dukkanin wasu garuruwa. Sai Allah ya keɓanci garin da wasu irin keɓance-keɓance. Daga cikin irin abin da Allah ya keɓanci garin Madina, wanda yake ɗan Madina ko sharri ba ka yi masa, yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari, la yakidu ahadun ahlal madinati illa ma'a. Babu wanda zai yi wa mutan Madina kaidi, kai musu wani kulle-kulle. Manzo Allah ce sai mutum ya narke kamar yadda gishiri yake narkewa a cikin ruwa. Malamai suka ce mutum halaka zai in zaka taba dan Madina, saboda annabi yana garin, aka alfarmanta garin, aka girmama garin, aka ce kuma su mutanen Madina wato san su ma arziki ne, kin su nufaƙa ne, saboda suna da makotaka da annabi. Allah sai daɗa girmama garin, sai wani masallaci a garin, sai aka ce in kai sallah a raka'a ɗaya a masallacin, sai ka zo wajen kai sallah raka'a 500, shi ma masallacin ya samu darajar shugaba.